إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai girma shugabanmu, jagoranmu, shugaban majalisar malamai, shugaban kwamitin amintattu, shugaban 'yan agaji na ƙasa, shugabanni na jihohi, jagororin al'umma da muka taru a wannan wuri gaba ɗaya. Gaskiyar magana, farin ciki na a yau ba shi ne na gabatar da kasida ba, shi ne na haɗuwa da waɗannan fuskoki masu annuri da albarka. Yana ga Kaduna ta yi kwalli yau ƙwarai da gaske, ta ɗauki harama da shehunan malamai. Ba mamaki ɗazu na ji mai girma gwamnati yana cewa shi a shekarun da yana mulki a jihar Kaduna bai taɓa ganin taron malamai haka. Alhalin ba duka ne ya gani ba, sashe ne ya gani. Haɗuwar mu ita kanta alkhairi ce. Shugaba ya kira ni, karɓa kiransa ya zama wajibi. Ya ce mai magana game da abin da yake na lokaci. Sanin mu ne yau Asabar 16 ga watan Muharram, shekara ta 1442. Nawa kenan ga watan albashi? 5 ga watan yin albashi ko watan tara, shekara ta 2020. Allah sa bai kai 36 a wani wasu. Wani lokaci ana tsalle. Ana yi. Kuma kila tsallen da yana cikin abin da ya sa ake algusu ga aikin makaranta. Ka san Ibn Jauzi a cikin Akhbarul Hamqa wal Mughaffalin ya kawo labarin wani malamin makaranta da yake koyar da yara. Amma fa baya samun albashi kan kai. Sai a shigar da wata cikin wata. Wata rana sai ya so ya yi bitar karatun yaronsa. Ya zo gaban malami ya zaunar da shi. Ya ce yaro ya karanta. Sai yaro ya ce, "Wa iza qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu, ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fa yakidu laka kaidan wa akidu kaida." Ya ce, "Malam, yaro yana shigar da aya cikin aya." Ya ce, "Kwarai ko, saboda baban sai yana shigar da wata cikin wata." In ka raba su za mu raba. Yan uwa masu albarka, shugaba ya ce mu yi maganar matsayin mu game da Muharram da Ashura da kuma matsayin 'yan addinin kuka, 'yan addinin baƙin kaya, 'yan addinin baƙin ciki, masu bakar zuciya da baƙaƙen fuskoki da baƙaƙen su tufafi, su ma nasu matsayi game da wannan lokacin Ashura. Ba don mu ci zarafin kowa muke waɗannan bayanai. Fatar mu ita ce kowa ya gane gaskiya ya koma gare ta. Shi yasa rubuce-rubucen da muka yi, alhamdulillah, yau ga mai gidana nan, malami na Farfesa Umar Muhammad Labdo. A lokacin da yana Sokoto tare muke zauna mu tattauna wannan matsaloli, tare ma muka fara rubuce-rubuce a kai. Kuma alhamdulillah rubutunsa ya kai ko'ina, na Hausa da na Turanci baki ɗaya. Babban makasudi shine mutane su gane gaskiyar lamari. Ni na yi amanna ɗan Najeriya yana cikin suka fi kowa tsarkin zuciya game da addini. Shi yasa ya fi kowa tsayuwa ƙyam ga abin da ya yarda da shi. Don haka da masu farin kaya da masu baƙin kayan gaskiya suka nufa. Amma kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa ne, kan min muridin lil khairi la yudriku. Wa ya san iyakan mai neman gaskiya ba bai ganin ta. Shi yasa kullum yake cikin addu'ar mu a sallah, ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Maghdubi alaihim sun ga gaskiya amma ba su son ta. Dallin suna son ta amma sun kasa ganin ta. Watan Muharram na ɗaya daga cikin watanni huɗu masu alfarma waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a suratul Tauba, inna iddatash shuhur. Waɗanda kuma madaukakin sarki ya ce, fala tazlimu fihinna.
Musa wayanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jera su salasatun sardun wa wahidun fardun. Shine watan farko a kalandar musulunci. Kafin kalandar musulunci ta tsayu da jerin watanninta, shine wata na uku cikin watanni masu alfarma wanda suka faro daga Zulqa'ida da Zulhijja da shi Muharram. Daga nan kuma sai watan bakwai, watan Rajab, watan bakwai makarar rani. Waɗannan watanni guda huɗu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna fifikun su da darajarsu, amma musamman watan Muharram ya ba shi fifikun da bai ba sauran watanni, ya ma kira shi shahrullah. Dukkan watanni na waye? A ranar goma na waye? Sati sati na waye? Amma ba a ce ma Juma'a ranar Allah ko ranar Idi, yawon hajjil akbar, Allah bai kira ta ranar Allah, bai ce ma Ramadan watan Allah, amma shahrullahi Muharram, haka Annabi ya kira shi. Muharram yana da daɗaɗɗen tarihi a bil adama, musamman ranar 10 ga watan sai ita ce Ashura. Wani wazani ne na musamman daga ashara, tasu'a ala wazni fa'ula, shine 9 ga wata, Ashura shine 10 ga wata. Wannan 10 ga watan akwai maganganu masu yawa game da alkhairorinta da albarkata a tarihin al'ummomin duniya. An ce bayan da Annabi Adam alaihi salatu wassalam, asa Adama rabbahu fagawa thumma ijtabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada, an ce wannan tuban da Allah ya Annabi Adam ranar Ashura ne. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam bayan da ya ce rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadak wa la yalidu illa fajiran kafara, an ce a ranar ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuɓutar da shi daga ruwan tufanu da aka saukan ma al'ummar duniya na wannan lokacin aka halaka su. Su haka Ashura ya tsira. A ranar ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya nutsar da Fir'auna da tawagarsa lokacin da al'ummomin da ke tare da Annabi Musa ke cewa ya Musa inna la mudrakun, yana faɗin kalla inna ma iya rabbi sayahdi. To a ranar ne Allah ya tsirar da su. An ce a ran nan ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi tuba ga Annabi Dawud. ثم استغفر ربه فخر راكعا وأناب فغفرنا له ذلك. أنت أرى النبي أبي يقال أنت النبي داود عليه الصلاة والسلام، النبي أيوب عليه الصلاة والسلام da ya gamu da wahala da cuta, rabbi inni masani yadurru bi nusbin wa azab, an ce a ranar Allah ya bashi lafiya. Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam wa atainahu mulkahu, a ran nan ne Allah ta'ala bashi mulki. An faɗi abubuwa da yawa. Wannan yasa al'ummomi daban-daban suna celebrating Ashura da fuskoki daban-daban. Ga al'adar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abubuwan da ya isko na bakaya dini Ibrahim yana aiki da su tun kafin manzanci. Misali yana dawafi, duk mun san wannan, tun kafin wannan musulunci yana dawafi. To haka Quraisha suna azumi ranar Ashura don darajar ta wannan ranar, sannan a ranar suke sa Ka'aba sabon kyalle. Daga baya suka mai da shi ranar Idin layya, kuma wannan al'ada ita ce da ake cigaba da ita har yanzu. Shi yasa in kuka lura muna aikin haji, ko da za mu fita Mina kyalle yana baki, ya yi kura da yawa. Ko da za mu dawo aikin haji, ko da za mu dawo ran sallah, mu tarar da an riga an sa sabon kyalle. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumin wannan ranar a lokacin da yake Makka, kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa. To lokacin da ya zo Madina sai ya ga su ma Yahudawa suna azumin ranar. Sai ta su kuma me nasu na azumtar ranar Ashura wadda a Makka muke azumtar ta cikin bakaya din Ibrahim? Sai suka ce ai innahu yawmun salih najja Allahu fihi Musa fasamahu shukran lillah fa nahnu nasumu alayhi. Suka ce ai wannan ko ranar ta kirki ce, rana ce mai kyau, a ranar Allah ya kuɓutar da Annabi Musa, don haka yayi azumi don gode ma Allah. Saboda haka mu ma muke wannan azumi koyi da Annabi Musa. Sai manzo Allah ya ce nahnu ahaqqu bi Musa minkum. A Musa namu ne ba naku ba ne.
Al'anbiya wa abna'u allat, annabawa duk 'yan gida guda ne, ubansu ɗaya, iyayen ne kowace kowane ɗaki kowace da ɗanta. Ma'ana tushen addinin namu guda ne, shari'o'i ne suka bambanta, wani wuri a sassauta, wani wuri a tsananta, wani wuri a ƙara, wani wuri a rage, wani wuri a shafe da sauransu. Sai ce saboda haka mu ma za mu yi azumi. Sai yasa aka yi shela, ya ce duk wanda bai riga ya ci abinci ba kar ya ci, wanda ya riga ya fara ci ya kama baki. A shekara ta biyu kenan, Muharram, farkon shekara ta biyu, sallallahu alaihi wasallam ya azumi. To kun ga a nan wani na iya tambaya, sukan ma yi tambaya, to wai ku kenan wani azumin Ashura da kuke, Yahuda ne kuke koyi da su? Sai mu ce kalla, Annabi Muhammad muke koyi da shi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Annabi Musa yake koyi, kuma yana cikin annabawan da Allah ya ce fa bi hudahu muqtadi, ulaika alladhina hadahum Allah fa bi hudahu muqtadi. Annabi Musa yana cikin su. Ga wani gaba na haka ne Allah ramma, kai ne dan gari ko na yi tuntube. Annabi Musa yana cikin su wanda Allah ya ce fa bi hudahu muqtadi.
Na, yana ciki.
In an yi shakka za mu maida maka lafiya ne.
Annabi Musa yana ciki.
To za su ce to ya aka yi aka tabbata da labarin Yahudawa? Sai mu ce eh, dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tusaddiqu ahlal kitabi wa la tukadzibu. Kar ku gaskata ahlul kitab kuma kar ku karyata su. Kuna iya gaskata su saboda suna shigar da ƙarya, ya zama to ƙarya ce kuka gaskata. Kuna iya ƙaryata su zan gaskiya ce suka faɗa, tun da daman kamar da Allah ta'ala ya ne ya ce lima talbisuna al-haqqa bil batil wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamun. To kenan tun da annabi da kansa ya gaskata su, mun tabbata a nan gaskiya ce suka faɗa. Ya aka yi annabi ya sani? Bari mun je lahira ka tambaye shi. Ni dai ban yi wannan tambayar kuma bata dame ni ba. Ni tun da ya tabbatar abin da suka faɗa gaskiya ne, ni a guri na gaskiya ne. To wannan yasa al'umma musulmi suka yi azumin Ashura ta shekara ta biyu wujuban fardan bi amri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Harram ya wuce, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Akhir, Jumada al-Awwal, Jumada al-Akhir, Rajab, Sha'ban, Ramadan ya zo, sai Allah ya faranta shi. Aka faranta azumin Ramadan a daren Ramadan rana ta 30, domin Sha'ban 30 a wannan shekara aka wajabta Ramadan. To daga nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke farancin azumin Ashura. Faman sha'a samahu wa man sha'a tarakahu. Tunda muna da namu na al'ummar mu yanzu, ba buƙatar mu yi na al'umma Annabi Musa ƙwara guda, yanzu muna da 29 ko 30. Amma duk da haka yana da falala. Ibn Abbas yana cewa ban taɓa ganin wani watan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke azumin sa yana fifita shi akan watanni ba bayan Ramadan kamar Muharram. Ban taɓa ganin wata rana da yake azumi yana fatar samun darajar azumin ta ba kamar ranar Ashura. Don haka manzo Allah ya shekara ta biyu, ta uku, da ta huɗu, da ta biyar, da ta shida, da ta bakwai, da ta takwas, da ta tara, da ta 10, duka yana azumin Ashura ta Muharram har ta 11. Daga bisani, duk da yake ba farilla ba ne, sunna ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sha'awar ya canza salo, saboda har yanzu tunda muna yi, Yahuda na yi, Qurayshawa na yi, har yanzu akwai kamanceceniya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam son al'umma mu ta zama al'umma mutamayyiza, al'umma mai cin gashin kanta, wadda ba ta kwaikwayo da kowa, komai nata ya wadatar da ita. Don haka sai ya ce la in ishtu alqabila la asumanna tasi. In Allah ya raya ni baɗi Muharram ya zo na 12, shekara ta 12 kenan, to insha Allah zan yi azumin tara. Wasu suka ce ba zai yi na 10 ba kenan, suka ce a'a, zai yi tara da 10 ne. Wasu suka ce abin da yake nufi dai Ashura a mata rakiya, zaka in ka samu tara da 10, baka samu ka samu 10 da 11. Bi kulli hal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika a 12 ga Rabiul Awwal na wannan shekara, Ashura bata zagayo ba. Haka sai muka samu wani abu na biyar a cikin tarihin sunna, wanda da farko malamai na cewa sunna ita ce maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ayyukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tabbatarwar manzo Allah sallallahu alaihi.
Da sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu sun kara da cewa da barinsa, abubuwan da ya bari, duk abin da yana iya yi amma ya bari, to shi ma barin nan sunna ne. Kamar yadda abin da ya yi sunna ne, haka abin da ya bari sunna ne. Abin da ya bari wanda yana iya yi, don kar ka kame microphone don babu ta a lokacin, kar ka kame rediyo da talabijin ko waya don babu su a lokacin. Amma da ya so da bai celebrating mauludi ba, da ya so da bai celebrating Isra'i da Miraji ba, da ya so da bai celebrating Badar ba. To duk abin da bai yi ba wanda yana iya yi, bari su suna ne. To ga na shida mun samu, abin da ya niyya yi bai samu damar yi ba, shine azumin Ashura. Tasu'a. To da haka a taƙaice, al'ummar musulmi a duk inda suke a duniya, abin da suke celebrating Ashura da shi bisa ga Allah tabaraka ta'ala ya tsiratar da Annabi Musa. Akwai ruwaya ta Imam Ahmad kan Annabi Nuhu, tana da ƙarfi, amma sauran na Annabi Adam, na Annabi Suleiman, na Annabi Dawud, na Annabi Ayyub da sauransu labarai ne. Amma akwai hadisi mai kyau wanda bai da laifi a Musnad Imam Ahmad ya nuna a wannan ranar ce Allah ya ɗauki ruwan tufanin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalamu da sauran jama'a sa suka samu kansu. To bisa ga haka Annabi sallallahu alaihi wasallam azumin wannan shine matsayin al'ummar musulmi. Duk wani abu wanda ba wannan ba, to wani abu ne daban, ba cikin addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sai yan Shi'a.
Na'am, masu baƙaƙen kaya.
Yawa. Yan Shi'a suna ganin cewa duk abin da muka zana almara ce, tatsuniya ce, kuma mun faɗa ne don mu kauce ma abin da su suke yi. Me suke yi a ranar Ashura? Baƙin ciki suke yi. Me suke yi wa baƙin ciki? Kisan Sayyidina Hussein wanda ya faru a wannan rana ta shekara ta 62. Wa ya kashe shi? Me yasa aka kashe shi? A ina aka kashe shi? To idan mai waɗannan tambayoyi sai su noke don ba su da amsa, amma mu muna da ita. Me yasa ba kwa makokin yayansa Al-Hasan? Ba su da amsa. Me yasa ba kwa makokin Ali ibn Abi Talib babansa? Ba su da amsa. Gare su aka fara mutuwa ne ko gare su aka fara kisa? Ashe Allah tabaraka ta'ala da yi maganan annaban banu Isra'il ya ce fariqan kazzabtum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun ba. Ashe ba akwai annabawa da Allah ya nasika an kashe su ba? Cikin su Musa, Annabi Zakariya da Annabi Yahya. Akwai wani abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya farar na makokin su. Kada mu tafi da nisa. Nana Khadija ba da ransa ta cika ba. In ka ce ita ba kashe ta aka yi ba, Hamza ba. Duk a tsawon rayuwar manzo Allah bai taɓa bakin cikin mutuwar ɗan adam kamar da ya bakin cikin mutuwar Hamza, don sai da zuwa da hawa. Gashi kuma an masa musla wanda an zargi Abu Sufyan, an zargi matarsa. Amma Abu Sufyan ya wanke kansa tun da aka gama yaki. Ya ce, ya ku mutanen Makka, ya ku mutanen Muhammad, ku sani na ga abin da aka yi wa Hamza. Wallahi ban ce a yi ba, kun ban ji ciwo don a yi ba. Bai ce a yi ba, amma bai bakin ciki ba, zai bakin ciki ba lokacin, saboda ai a lokacin yana mushriki. So a taƙaice Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fara da wani abu makamancin wannan ba. Ku me yasa kuka fara da shi? To ba su iya ba mu amsa ba, amma mun san dalili. Sanan me yasa suka fara da shi? Saboda suna so su rufe wata al'aura su jiya da ta bayyana. Suna so su yi mana maduhuliya. Sai ba karar kala ce yau na wannan kalma. Babu da ko? Maduhuliya. Amma dai ka san da sau a karar kala. Yawwa. Ka san wani lokaci mai wa'azi sai mu ba da karatu kana kuma mu koya musu Hausa. Ba mutane yau da nake ne ba karar kala. Ashe ga shehi na kusa. To kar in ja ku da nisa, akwai masu gabatar da kasidu bayana. Wane ne shi Husainin nan?
Me ya kai shi ga wurin da aka kashe shi? Suwa suka kashe shi? Ya aka kashe shi? Kuma me ya biyo bayan kashe shi? Wannan zan faɗa a taƙaice don alhamdulillah kusa an yi talaccoci akan wannan, an yi ta darussa, an rubuta littafai. Na so a ce muna da copies na me ya faru a Karbala mu zo da shi a nan, amma Manara ta yi program musamman me ya faru a Karbala shekaru daban-daban, kuma akwai littafi a kai. Shehi na Farfesa Umar Labbi na sa ran shi ma da littafi akan wannan. Sayyidina Hussein, kamar yadda muka sani, shine ɗa na biyu na Nana Fatima da Sayyidina Ali ibn Abi Talib daga cikin ‘ya'ya huɗu da Allah ya ba su. Suna da Hassan wanda aka haifa shekara ta 3, da shi Al-Hussein wanda aka haifa shekara ta 4, sun haifi Muhsin wanda ya rasu yana ƙarami, sannan kuma sun haifi Ummu Kulthum wanda ta auri Sayyidina Umar, kuma Allah ya albarkace ta da ‘ya'ya biyu da shi. Amma ‘yan Shi'a suna maganar Husainin nan, kun taɓa jin suna maganar Alhassan? To saboda me? Kun taɓa jin suna maganar Ummu Kulthum ƙanwarsa? Saboda me? Kun taɓa jin suna maganar Muhsin? Ba sa yi saboda me? Saboda ko shi Husainin ba alaƙar addini ke tsakaninsu da shi ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Inda alaƙar addini ce da kusantar gidan annabta, da sun yi alaƙa da Alhassan da shi Al-Hussein da Muhsin da kuma Ummu Kulthum.
Ka je ka zai karɓe ka. Karɓa za ka yi? Ina so ka huta. Hannun da gajiya.
Kamar yadda da sun yi alaƙa da sauran ƴaƴan Ali ibn Abi Talib irin Muhammad ibn al-Hanafiya, wanda mahaifiyarsa kuyanga ce da Sayyidina Abubakar Siddiq ya bashi kyautarta, Khawla al-Hanafiya, wadda aka zo da ita daga yaƙin Musailama da aka yi, Sayyidina Abubakar ya zaɓe ta ya bawa Sayyidina Ali, kuma ta haifi Muhammad ibn al-Hanafiya.
Minti 20 ko 30 sai ka dawo.
Me yasa ƴan Shi'a ba sa celebrating ɗinsa? Na ce saboda shi kansa Husaini alaƙar siyasa ke tsakaninsu ba alaƙar addini ba. Wace alaƙa ce ta siyasa tsakaninsu? Abu biyu ne. Abu na farko, ya fito daga tsatson gidansu ta fuskar mahaifiyarsa. Don mahaifiyarsa ita ce Shaharbanu bint Yazdajrid, wanda Sayyidina Umar ya ba da kyautarta ga Al-Husayn bayan da aka zo da su. Diyar sarki ce, don haka irin ta aka ba da ita ga talaka ya isa a sabunta yaƙi. Saboda haka sai ya ba da ita ga jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ba da ita ga Ali ibn Abi Talib, afwan, ga Al-Husayn, ta haifa masa ‘ya'ya waɗanda su ne a imma guda 10, ‘ya'yanta da jikokinta daga tsatson Hussein. Don haka alaƙar su ta farko da shi shine ya auri ‘yar Farisa, ya haifi ‘ya'ya da ita. Alaƙa ta biyu, sun ingiza shi da ƙarfi bisa ga abin da Allah ya ƙaddara, ya yi tawaye ma gwamnatin Yazid, wanda kuma su ne suka zama ajalinsa ba Yazidu ba, kamar da za mu yi bayani insha Allah. Idan kana maganar kisan Hussein, dole kai maganar gwamnatin Yazid, don a zamanin ta aka kashe shi. Idan kana maganar gwamnatin Yazid, dole kai maganar gwamnatin Muawiya, domin Muawiya shi ya kawo Yazid. Sai da Muawiya halastacciyar gwamnati yake da ita, kuma 'yan Shi'a ba su yi mana musu ba, domin duk da yake an masa mubaya'a a birnin Sham a lokacin da Sayyidina Ali ya cika, a lokacin da su kuma Iraki birnin Kufa suka yi mubaya'a ga Al-Hassan, sai da suka shawarci Ali tun bai cika, suka ce za mu ba ɗanka sarauta. Ya ce ban sa ku ban hana. Wanda yana cikin Nahjul Balaga. Kaga kenan ina ƙaryar wasici? Inda akwai wasici a ce da ai ba ku za ku saki ba, Allah ya saki, annabi ya wasici. To duk da an yi wannan, Muawiya bai zama amirul mu'minin ba sai lokacin da Al-Hassan da kansa ya ga fitinan mutanen Iraki ta ishe shi. Sun yaudari babansa, shi sun cuce shi, sun zalunce shi, sun yi yunkurin kashe shi. Ya gayyato Sayyidina Muawiya, Muawiya ya baro Sham ya zo Iraki, ya miƙa masa fayil ɗin mulki, ya ce Allah ka ci gaba da tafi da lamarin nan, Allah ya haɗa kan al'umma, ba ni son rabuwar kai. Daman Alhassan ya yi sharaɗi da zuciya, na yadda in karɓi bayar ku amma da sharaɗi guda. Menene? Ya ce duk wanda na haɗa kai da shi ku haɗa kai da shi, duk wanda na yaƙa ku yaƙe shi. Takununa silman liman salamt Wa harban liman alaman harat. Duk wanda na yi musafa da shi, na damu da shi, ku yadda da shi. Ashe daman aransa yana da niyyar miƙa mulkin nan ga Muawiya. Sayyidina Muawiya ya shekara 10 da Alhassan da Husaini lafiya. A wannan lokaci Irakawa sun yi sun yi su shigar da tarzoma tsakanin waɗannan tagwayen manzon Allah. Mun faɗi ba tare aka haife su ba, amma Bahaushe ya saba ce musu tagwayen manzo ko? Shi yasa ma muka samu twins kai tsaye da sunayensu suke zuwa, Alhassan da Alhussein. To wannan tagwayen manzon Allah babu yadda Iraka ba su yi ba su shigar da tarzoma tsakanin su da Sayyidina Muawiya. Alhassan ya ce tsakani da Allah muka bashi, ba mu jayayya da shi. Don haka yakan je ya gaida Muawiya da shi da Hussein. Muawiya yakan ba su kyauta su karɓa, yakan aiko musu har gida su ce sun gode, sukan masa addu'a ta alheri. Hakikanin gaskiya, bayan ɗan wannan lokaci da aka samu na zamanin Sayyidina Ali, mulkinsa shekara 3 da watanni 6 na Alhassan, wannan shekara 4 da al'umma ta yi bata ji daɗi ba, aka yi yaƙin basasa na Jamal, aka yi na Siffin. To bayan wannan lokacin ba wani lokacin da al'umma ta ji daɗi kamar shekaru 20 na mulkin Muawiya. Ga ci gaban tattalin arziki, ga faɗaɗar sha'anin ilimi, ga bunƙasar al'amura na rayuwa, ga adalci na shugabanni, ga 'yanci, sannan ga faɗaɗar daular musulunci.
Allahu akbar.
Bayan shekara 10 Allah ya karɓi ran Alhassan. Husaini yana nan. ‘Yan shi'a suka riƙa yin gizashi cewa ka fito ka karɓi mulkin gidanku. Ya ce alkawari muka yi da shi da Alhassan, kuma tun da bai kwanci alkawari ba, wallahi ba zan kwanci ba. Wannan magana ta cikin Biharul Anwar, mujalladi na 17, ɗaya daga cikin ummahat guda shida na Shi'a. Kun ga wannan shi ƙara tabbatar mana cewa babu wani zargi tsakani da Allah a gidan Alhassan na cewa Mu'awiya ya kashe shi. Don da akwai wannan zargin, Husaini ba zai ce bai kwanci alkawari ba. Akwai kwanci alkawarin da ya kai a kashe ka? Shekara 5 Husaini yana biyayya, amma Mu'awiya abu ɗaya wanda Husaini bai goyi baya ba. Shine a wannan lokaci Mu'awiya ya yi wata shawara a ransa, kamar ya san ajali yana kusa, yana da kusan shekaru 5 kafin ajalinsa. Sai ya fara shawara cewa mu naɗa yarima, abin da ba a saba shi a daular musulunci. Amma wasu ƙasashe suna yi, ga sarki ga mai jiran gado, wai don a kwantar da rikici, kada sarki ya mutu a yi fitina. Ya shawarci kwamandodi. A wancan lokaci daular musulunci tana tafiya ne da tsari mai kama da na soja, tare da cikakken yanci wanda ya fi na dimokuraɗiyya. Me yasa? Saboda kowane kwamanda a yanki shine gwamnan garin, kamar da shine limamin garin, shine jagoran jihadi, shine kuma jagoran sallah, shine jagoran al'amuran siyasa, shine na tattalin arziki. Don haka ya bibi duk kwamandodi gaba ɗaya, ba a samu guda wanda ya ce bai yadda ba. Ya ce ina so in naɗa ɗana Yazid, in naɗa shi matsayin yarima. Sabon salo ne a sarautar musulunci, amma akwai shi a wasu wurare. Suka ce sun amince. Ya bibi manya-manyan sahabbai, aƙalla an samu sahabi ɗaya ɗaya guda 60 wanda sai da na Mu'awiya shawara da su, duk sun amince da naɗa yarima. Amma mutum huɗu suka ce ba su goyi baya ba. Su ne Hussein ibn Ali, da Abdurrahman ibn Abubakar, da Abdullah Ibn Umar, da Abdullah ibn Zubair. In kuka lura, duk 'ya'yan manya ne, iyayensu duk suna cikin asharatul mubashshiruna bil janna. Ba mu yadda da naɗin Yazid ba, saboda me? Ba saboda Yazid bai cancanta bisa ga gaskiyar magana. Domin Yazid ɗan gidan sarauta ne da ya tashi da horo mai kyau. Duk da kamar da na faɗi a me ya faru a Karbala, na faɗa a Kaddara Ta Riga Fata, ca ni ban san wani controversial person a tarihin musulunci kamar Yazidu. Mutumin da fari da baki ko wani an faɗa a kan shi. Duk abin da ka faɗi game da Yazidu na alheri, akwai ta ruwaya da ta ƙwace shi ta kawo sharri madadinsa. Amma ni ga nan personal analysis al-mutawadi, ɗan bincike na da na san bai da yawa, a fahimta ta duk ruwayoyin da ke suka Yazidu daga Kufa suke. Ni ban samu ruwayoyin Madina masu suka Yazidu.
Game da shakhsiyarsa, personality nasa. Ga mulki zan zo yi magana. Amma abin da ya cancanta da shi da zama sarki, ya bai Amirul Hajj shekara ta 50. Manyan sahabbai sai Ibn Abbas suna ƙarƙashin kulawarsa. Ya yi kwamandan rundunar da ta cancantar da shi samun aljanna da shaidar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Ummu Haram al-Ansariya, matar Imran ibn Husayn, wanda tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa runduna ta farko da za ta yi yaƙi a teku maghfurul lahum, Allah ya gafarta musu. Tace manzo Allah ka roƙan mi Allah ya sa cikin su, ya ce kina cikin su. Muawiya ya jagoranci wannan runduna. Manzo Allah ya ce rundunar da za ta ci birnin Qustantiniya maghfurun lahum, Allah ya gafarta musu. Tace manzo Allah ka roƙan mi Allah ya sa cikin su. Manzo Allah ya ce ai kin wuce wurin. Kin wuce wurin. Ana gama wancan da farkon doki ya take ta, Allah ya karɓi ranta. Na biyun Yazidu ya jagoranci shi, Hassan da Hussein da Anas da Ibn Umar da Ubay ibn Ka'ab da manya-manyan sahabbai suna cikin rundunar. Yazidu ya jagorance ta kuma aka ci nasara. Yazidu ya kai matsayin shine babban mai ba da shawara ga Sayyidina Muawiya. Kuma a dalilin shawarwarinsa an samu alkhairori da yawa, saboda mutum ne mai son walwala, kamar minista for welfare ya zamo. Duk wani al'amarin da zai kama al'umma ci gaba da samun walwala shi ke ba babansa shawara. Saboda haka maganar ya cancanci zama yarima ba ita ba ce maganar. Waɗannan suna ganin tsarin bai dace. To amma a lokacin mubaya'a da aka yi, muna iya ce mata mubaya'a ta wucin gadi. Su a ganin su kamar an yi sarki biyu ke, mun yi mubaya gare ka a matsayin sarki, sannan mu yi mubaya ga mai gadon ka saboda me? Saboda sabon tsari ne ba saba da shi. Shekaru 5 ana kan haka, Allah ya zo ya karɓi rayuwar Sayyidina Muawiya. Kafin Muawiya ya cika sai da ya kira Yazid ya ja kunninsa, ya ce ka sani duk tsawon rayuwata ban taɓa yin wani abin da nake fargaban gamuwa da Allah da shi ba kamar naɗa ka da kai, amma na yi ne don ina kyautata masa. In ka yi yadda ya kamata da ni da kai za mu tsira, in ba ka yi ba wallahi za mu sha wuya. Yace sannan ina jan kunninka game da mutanen nan guda huɗu, guda uku kai, don ga lokacin Abdurrahman ibn Abubakar ya riga ya cika, saura Ibn Umar da Husaini da Abdullahi ibn Zubair. Yace wa'annan uku din, ya ce duk wanda za ka yi ka sa siyasa ce lamarin su ka sa, amma ina baka tabbacin Husaini sai in Shi'a sun fito da shi a tawaye. Yace to ka kiyaye alfarman manzon Allah, kuma kar ka jawo mana fitinar da ba ta da iyaka. To kuma abin da ya faru ke. Amma Yazidu ya kiyaye wasicin babansa? Ni tawa amsa ita ce wallahi ya kiyaye, amma kaddara ta riga ta. Allah ya riga hukunta wani lamari da kuma lamari ne da ba mai iya hana shi, don bakin da bai karya ya faɗi zai faru. So ƙarshe da ya cika, Yazidu ya fito, ya wanka, ya sa sabbin kaya, ya zo ya hau mimbari ya jajanta ma mutane mutuwar babansa. Dama yana da baya. Sannan nan take ba da wasu sanarwoyi da suka canza gwamnati, sarki 10 zamani 10. Ya ce za mu game albashin wata 3 yau za a fara raba.
To fa.
Ya ce za mu tsaye da yaƙi a wuraren da suka zama yaƙi ya zama kamar sunkuru zama layin mutuwa. Ya ce ba mu sake yaƙi ga damina. Wato ya kawo sababbin policies wanda suka sa hankalin mutane suka kwanta suka ce a wannan gwamnatin ta ci gaba ce. Canji.
Allahu Akbar.
Waɗannan mutane uku bai manta da su ba. Haka sai ya aika Madina ma gwamnansa, gwamnan da ke can, ya ce ka tabbata ka kira su sun yi mubaya. Da aka kira su ka ce to a bari da safe za su. Ko da aka waye gari da Ibn Zubair da Hussein sun sula ne sun yi Makka, za su yi baki. Ibn Umar ya zo gaban jama'a ya mubaya. To waɗannan biyun ta kafa su ne shi ya samu duk fitinar da ta faru daga nan ya haifar da ita. Su kuma a wannan lokaci uzurinsu wancan ya fi bayyana, sannan suka ce ba su goyon bayan naɗa yarima, uzurinsu ya fi bayyana. Amma yanzu wanda al'umma ta haɗu a kansa, ku biyu ku ce ba ku yarda ba, uzurinsu ba yarda. Amma suna da abin da suke ji a ransu na ganin cewa bai cancanta ba. Allahu a'lam.
Daga nan dai abin da ya faru ya faru, abin da ake abin nema ya samu, matan malam ta haifi allo. A matan manomi ta haifi karme ne ko? Ta haifi garma. Don matan malam alƙalami ya kamata ta haifi. Karar kalla. Abin nema ya samu, 'yan Shi'a suka riƙa rubuta wasiƙu, sai da suka haɗa signature ta mutum 18,000. Kowa ya rubuta sunansa da sa hannunsa. Mutum 18,000 suka aika mu Husaini Makka cewa ya taso ya zo wurinsu. Mun ji dalilin tafiyar sa Karbala. Idan shugaban zama ya amince zan faɗaɗa bayani, ina ganin akwai takaitar lokaci, to sai in ƙara takaitawa. Amma daga nan ne fitinar ta faru. Sai da na Husaini ya fita ranar 8 ga watan Zulhijja, cikin iko Allah mutane na ta samma Mina za a fara aikin hajji, shi kuma ya ta sama Kufa. Duniyar Ahlus Sunna ta wannan lokaci ta yi Allah wadda da wannan wasiƙun na 'yan Shi'a. Sai da na Ibn Abbas ya ce, me suke so su yi maka? Ya ce sarkin musulmi. Ya ce ina baka shawara, ka ce su fara cire gwamnan garin su azama su baka kujerar a faro daga can. Idan ba su cire shi ba kar ka tafi. Ya girgiza kai wannan kuma gaskiya ne. Ibn Umar ba da shi aka yi magana tun farko ba za a gobe Yazid ba. Sai da ya bi shi tafiyar kwana 2 yana roƙonsa don Allah kada ka tafi. Wallahi mutanen kuma ba mutane arziki ba ne. Ka dai ga yadda suka tozarta babanka shekara 4 bai ji daɗi ba. Ka ga yadda suka yi ma yayanka wata 6, amma dole ya cire mulkin ne ya miƙa mu saboda bai iyawa da shi. Ya ce ba mutanen gaskiya ba ne. Ya ce gaskiyarka. Malamai suka ta rubuta wasiƙu har bayan ya kama hanya. Kamar Amra, ɗaya daga cikin malamai mata almajiran na Aisha, doguwar wasiƙa ta rubuta ta ce da Allah a bi shi hanya aka aika masa. A hanya ya yi ta gamuwa da mutane, ya gamu da Farazdaq. Farazdaq shahararren mawaƙi ne. Ya ce daga ina? Ya ce daga Kufa. Ya ce mai kabaro? Ya ce takubba suna hannun gwamnati, zukata suna gare ka. Abinda zai faru Husaini bai Husaini lahi. Ya ƙara gaba, ya gamu da Abdullahi ibn Mutai. Abdullahi ibn Mutai ya ce na za ka je? Ya ce kaji kaji ga wasiƙu. Ya ce wallahi kada ka tafi. Duk inda aka je sai Husaini ya yi niyyar canza ra'ayi. Kafin a jima sai ƙaddar Allah ta yi hukunci. Kafin ya tafi sai da ya aika ƙaninsa Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib ya yi masa bincike. Muslim ya isa Kufa, an tarbe shi gagarumin tarbo. Mutanen 18,000 masu mubaya'a, masu wasiƙu duk sun yi mubaya'a gare shi a madadin Husaini, wanda yake da runduna ta mutum 18,000 ba ganin yake na yaƙi ba. To amma yanayi ya canza lokacin da labari ya kai ga Yazid, sarkin musulmi kenan a Sham, su ko suna Kufa. Nan take ya cire gwamnan da ke ci, shine Nu'man ibn Bashir, sahabin manzo Allah ne. Kun ga shi sahabi bai jin sauƙin ya ɗauki mataki kan jikan manzo Allah, don ya san raihanatu Rasulullahi shine farin cikin rayuwar manzo Allah. To aka cire Nu'man ibn Bashir, aka ɗauko gwamnan Basra Ubaidullah Ibn Ziyad, sai aka kawo shi nan aka ce ya riƙon ƙwarya, saboda shi ke ƙasashen zuciya gare shi, bai da imani, bai da tausayi a karɓar Allah. To a nan labari ya canza. Urwa ibn Hani al-Muradi, wanda ya ɓoye Aqil, abin nan Muslim ibn Aqil a gidansa, da shi da Muslim duk sai aka je aka kamo su. Yan Shi'a 4,000 suka yi rayo, suka yi ba mu yarda, ba mu so, ba mu amince ba, suka yi ta yi. Sabon gwamna ɗan siyasa ne gogagge, sai aika aka kira masa shugabannin ƙabilu.
Haka suke da. Mun iya rayu da tada kura.
Ya gana da shugabannin ƙabilu gaba ɗaya, ya ce duk wanda muka tarar da 'ya'yan ƙabilarsa cikin tawayen nan, bakin rawaninsa. Suka tashi ya ajiye mutum bakin ƙofa, ko wazo sai a ɗan miƙa masa kunshin leda da masu gida rana a ciki. Ko da aka kai sallar magriba, 4,000 nan saura 500.
3,500 su ma
Da aka yi kira a salatu ba kowa.
Aha.
Masu gida sun da suna aiki a karɓar sun da suna aiki.
Ka san su mutanen nawa Kanawa sun san darajar su. Sheikh Abubakar Gumi, Allah ya ƙara ya gafarta masa, ya masa rahama, ya kai dausayi cikin kabarinsa. Yana da haka ya gama Kano ya makalkale maka ba yana Allah ka san Kano ba ta yi sai da kuɗi, Allah kai ke da kuɗi, Allah baka komai da kuɗi, Allah ka ba mu kuɗi. Malam ce kai roƙi Allah ya baka aljanna, sai ka to Allah ka ba mu aljanna, sai ya ce Allah ka san malam bai san Kano ba, Allah ka ba mu kuɗi. Malam bai san Kano ba. Ka ji ruwaya gare ni kuma ka ce bata inganta ba. Haba yaro, haba yaro. Yaro ya ji magana ga baban shi kuma ya ce bata inganta ba. Kuma bai san isnadin ba, bai san isnadin ba. So in taƙaice muku bayani, da Urwa ibn Hani da Muslim ibn Aqil, haka aka zo da su a kasuwa da ranar tsaka, ranar 9 ga watan Zulhijja na shekara ta 51, aka tsire su. Kwana ɗaya da fitowar Husaini, Husaini baya da labari, babu Twitter, babu Facebook, ba internet, ba tauraron ɗan adam, babu jaridu, babu rediyo, babu manara, ba ta bayyana ba gafarta malam da ka aika masa rahoto. Husaini bai tashi sanin abin da ke faruwa ba sai dai dumfaru Kufa, sai ya gamu da Umar ibn Sa'ad. Umar ibn Sa'ad ya ce na zo maka da wasicin kaninka Muslim bin Aqil, ya ce a faɗa maka yanayi ya canza fa a Kufa, kuma halin da ake ciki na bar wallahi za a tsire shi, kai kila ma ya riga tsire shi. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce to in ko haka ne komawa za mu yi. Ƴaƴan Aqilu, ƴaƴan Muslim, ƴaƴan Aqilu, ƴan uwan Muslim, zuri'a gidan suka ce mu koma, an faɗi an kashe ɗan uwan, wallahi sai mun je mun ɗauki fansa. Wannan shi ne ikon ku ɗauki fansa ga gwamnati ta kashe mutum ka ce za ka ɗauki fansa, to a kan wa za ka ɗauki fansa? Sannan ku nawa? Duka duka su 72 suka fito, mafi yawan su mata ne da ƙananan yara. Wannan rundunan gwamnati ta Kufa kawai ta kai 10,000. Ku ba ku kai ku 100 ba, ku ɗauki fansa gawa. Shi yasa ne wannan littafin kaddara ta riga mata, domin a gani na duk abubuwan da kaddara Allah ne kawai. In ba haka ba, Hussein ya kamata ya ce to ko ba ku yadda ba koma za mu yi. Ba, amma kaddara ta riga fata, abinda Allah ya tsara ba da magani. Haka suka ci gaba da tafiya. To abinda zai baka tsoro da baka mamaki game da Kufa shine Umar ibn Sa'ad ɗin daga ina ya fito? Daga Kufa. Sai gashi ya jagoranci runduna ta mutum 4,000. Shi bai kawo ma Hussein labari ya koma, sannan shi ne aka turo ya jagoranci runduna ta mutum 4,000 wai su kama Hussein su je da shi Kufa.
Kuma ya taho.
Kuma ya taho. Mutum 4,000 nan dukkan su ‘yan Kufa ne. Kufa gaba ɗayanta 100% Shi'a ce har zuwa yau. Sai da na Hussein da ya gamu da su da farko ya ɗauka taron shi, da ya yi tsammanin kana da mutum 18,000, labari ya kai ka kusa isowa da kake tsammani.
Za a zo da
Sun ce hannunka za ka ba mu sa maka inuwa. Suka yi ta tattaunawa, suka yi tattaunawa, Hussein ya fahimci fa akwai matsala. Sai shi to abin da za a yi dai ku yi haƙuri ku koma, mu ma za mu koma. Suka ce to ba za mu barka ba sai mun aika an faɗa ma gwamna. Shi ya yi koma. Da aka je majalisa, gwamna ya ce to ni ya je kuma ai ba matsala. Wani Shamr ibn Ziljawshan la'ananne na Shi'a ne, yana cikin rundunar Sayyidina Ali fata yaƙin Jabal Siffin da aka yi. Kaga ɗan Shi'a ne.
Da munafukai ne.
Sai ya ce gwamna kai hankali fa da kanka, aiki aka saka. Mai girma sarkin musulmi Yazidu umarni ya baka. In ka bar shi suna ne in ya zagayo ta wata hanya ba. Sai ce to kana da gaskiya. Ku dai yi haƙuri a zo min da shi. Aka je aka faɗa, suka ce to gwamna bai amince. Sai ce to ina da option na biyu. Ku bari in tafi wurin ribadi inda mujahidai al'umma musulmi Duk jihar da zan je zan shiga da kwamandodi a yi jihadi, dama mujahidi ya sa. Ai ya sa zama soja ƙarƙashin Yazid lokacin Muawiya. Suka ce ba su amince da wannan. Ya ce to ni ba zan zo wurin Ubaidullahi ba, ba zan shiga Kufa ba, amma ku bari ƙare ya wuce Sham wurin Yazid da masa baya. Tunda yanzu ya fahimci duk wannan rundunar Kufawa yuyu ce ba ta da amfani. Suka ce kuma ba su yarda da wannan ba, don su ba aikin sarki musulmi suka yi ba, ba sojojin federal government ne, na state government. Haka ba su da nan hurumin ya dai zo a tafi da shi Kufa. Sai ce to ku bari da safe za mu yi shawara. Da dare tara su gaba ɗaya su 72. Ya ce to kun ji abin da ke ciki, kuma ina ganin gobe wallahi yaƙi za a yi. Ni dai wallahi ba ni zuwa Kufa. Ko a bari in koma, ko a bari in wurin Yazidu, ko in wurin yaƙi, ko kuma lalle mu yaƙi nan. Duk abin da zai faru ya faru. Ya ce amma na ba ku izini duk wanda yake buƙatar komawa ya tafi shi. Kusan mutum 22 suka sulale cikin daren da suka tafi.
Cikin 70 ɗin.
Cikin 72. Ya ce amma duk wanda zai tafi to ya diba cikin iyalai na ya ɗauki su ya tafi su. To aka waye gari su 50 ɗin nan ƙarshe su suka fafata da soja 4,000, amma sai da mutum 88 suka kwanta hagu cikin waccan tsinanniyar rundunar. Mutum 50 sun kashe 88, kuma ba a kashe 10 cikinsu ba zuwa wani lokaci. Analyst masu fashin bakin tarihi sun ce ba kashe su ne ba iya ba, ba shi ne manufa ba ga lokacin. So ake sai an kama su ga hannun wulakanci an tafi da su. Shi kuma Husaini ba ɗan tashi karama ba ne. Da haka bai yi haka. To daga ƙarshe shamrun can dai shi ya ba da green light, ya ba da umarni aka fara kai hari ma Hussein, wanda daga nan ne sauran la'anannun 'yan uwansa suka kai hari gare shi, suka kashe shi, kuma aka kashe kusan mutane 17, dukkan su jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An kashe Hussein, an kashe ‘ya'yansa. In fact ‘ya'yansa da suka zo, in banda Ali ibn Hussein Zainul Abidin, wanda a ranar baya da lafiya bai shiga yaƙin ba, in banda shi kusan sauran an kashe su. Sai mata, ba a kashe mata ba, a kashe ƙananan yara. A littattafan Shi'a akwai nuni da bayani ɓaro-ɓaro cewa tun da dai a Kufa aka kashe Husaini, ‘yan Kufa suka kashe Husaini, Kufa da ta Shi'a ce, to babu shakka fa kisan nan ɗan cikin gida ne, ‘yan Shi'a su suka kashe shi. To amma me ya biyo baya? Abu na farko, ‘yan Shi'a sun yi ƙarin gishiri ga ruwayan kisan Husaini. Sun yi iya ƙoƙarin su shafa ma Yazidu kashin kaji. Abu ne sananne cewa duk malaman sunna da suka ba Husaini shawaran kada ya je sun san sha'anin mulki. Mulki abin kariya ne. In kun ce ba gaskiya ba ne, me yasa sai da na Aliyu ya ƙi Muawiya? Me yasa ya nace dole sai mutanen Sham sun masa mubaya? Maganar mulki kenan. So magana ce ta siyasa. Duk wanda ya fito na fito da gwamnati mai ci to fa ya sani ya gitta rayuwarsa ga matsala. Yazidu ga mafi ingancin ruwayoyi ya yi bakin cikin kashe Husaini, ya yi tasalima, an ce yana zaune sai da ya miƙe sai da aka faɗa mishi kisan Husaini. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qatala Allahu ibn Murjana. Allah ɗebe mu Ubaydullah Ibn Ziyad albarka. Ya ce bai bibi jikan manzon Allah ba ne. To a nan duk da Ubaydullah Ibn Ziyad da tsinuwarsa, shi ma ya kamata a samu masa mafita. Don me? Don shi fa cewa ya a kawo masa Husaini ba ce a kashe masa Husaini. Yanayi warantin wannan abin da ya faru da tsinannun mutanen da ke wurin, waɗanda dukkansu 'yan Shi'a ne ga hakikansu. 'Yan Shi'a sun fankama abin da ya faru, har da cewa wannan gajimare da muke gani, wannan jajaja da muke gani, shafaƙi bayan magariba kuna ganin jajaja, suka ce ai ya fara duk sama aman jini ta yi lokacin da aka kashe Hussein. Suka ce ko dutse ma duk dutsen da ka ɗaga za ka ga jini, da dai almara da tatsuniyoyi iri. To sannan ne suka fito da jundun tawwabe, rundunar 'yan tuba. In ba ka yi laifi ba kana tuba?
To amma matsalar tsiyar tasu, maimakon su tuba ga Allah, sun fito da jikan manzonsa, sun tozarta shi, sun kashe shi. Maimakon su tuba ga Allah kan wannan, sai suka dawo suna mai da martani ga gwamnatin Yazid. Suka assasa wata runduna ta tawaye wadda Mukhtar ibn Abi Ubaid as-Saqafi ya jagoranta, ya kashe mutane bila adadin wanda ba su ji ba ba su gani da sunan ɗaukar fansar kisan Hussein. Sannan da ƙarshe da auren annabta, ya ce ma kullum sai ya mitin da Jibrilu kan matakan da yake ɗauka wanda yake samun nasara. Ɓangaren Yazid, Yazid ya iya ƙoƙarin sai mutunta iyalan Hussein, amma abin da ake cewa ne, wato fargar jaji kenan ko? Kun san fargar malam jaji? Ba ku san fargar malam jaji ba? Eh, to fargar malam jaji ce. Mai faruwar ta riga ta faru. Ba ka sani ba karon kan lawo. Malam jaji kullum wucewa ake da mutane ƙofar gidansa. Bai san da ake zuwa da su, amma bai ganin an dawo ba. Nan sai ya ce to gaskiya ya kamata ya zo ga inda ake zuwa da su. Sai da aka buɗe ƙofa aka shigo da su gaba ɗaya, sai ga zara ta kubba, sannan ya farga ya fita, an riga an rufe ƙofa. Eh? When the head, me suke ta, when the head is cut off, eh? Too late to cry when the head is cut off. Fargar jaji duk abin da za ka yi mai iyalan Hussein ya riga an gama, mai faruwa ta riga ta faru. To amma su yan shi'a sai suka ce ai kan Husainin ma an kawo mai Yazid. Yazid ya tsatsaga yana murna, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, duk wannan almara ce, tatsuniya ce. Kan Yazid, kan Hussein, Madina Yazid ya ba da umarni a wuce da shi a turbuɗe shi a kusa da kabarin mahaifiyarsa a cikin Baki'a. Lalle an taho da kan don ka fahimci la'anannu ne, amma bai bari aka zo da shi wurin shi. Sannan makoki aka yi na kwana 3 gidan Yazid, iyalan Husaini suna karɓar gaisuwa, mutane musu ta'aziyya, abin da Allah ya kaddara kenan, ku yi haƙuri, ku bar ma Allah da sauransu da sauransu. Menene matsayin Ahlus sunna game da kisan Husaini? Daman mu muka ba shi shawara kada ya fita, kuma da kashe shi mu muka yi bakin ciki, muka yi abin da Allah ya ce, muka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, muka ɗauka ta kaddarar Allah ce, Allah yana so ya ba shi shahada saboda ya cimma matsayin da manzo Allah ya faɗa. Manzo Allah ya ce Al-Hasan wal Husain sayyida shabab ahli janna. To ya za a yi Hassan da Husaini su jagoranci wanda suka je Badar lokacin ko auren usu ba a yi ba? Suka je suka yaƙi Uhud lokacin Hassan yana jariri, suka yaƙin Khandaq, suka yi Muraisi, suka yi Tabuk wanda Allah tabaraka ta'ala ya ce fi sa'atil usra, suka shiga tsanani da wahala. Ya za a yi su cimma Khabbab ibn al-Arat wanda ake ɗauko wuta ana masa lalas ga wuya, a masa lalas ga ciki? Ya za a su cimma Bilal wanda ake kwantar da shi a ɗora masa dutse wanda ya sha wuta? Ya za su cimma Zinnira wanda ake bata zuma ta sha a ɗaure ta a cikin rana don kishi ya kashe ta? Ya za a su cimma Ibn Mas'ud wanda aka rinka dukansa sai da ya suma? Ya za a su cimma Abubakar Siddiq? Ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi? Sai Allah ya ba su matsayin da zai wuce wannan, sai ba su shahada. Wannan shine analysis na Ibn Taymiyyah rahimahullah, cewa Allah ya gargaɗo Alhassan dai san mu aka bashi ya mutu, ya ce mutu. Shi kuma Hussein kashe shi aka yi. Saboda haka Allah ya ɗauki zunubansu don ya ɗaga darajarsu, saboda mi? Saboda su cimma waɗanda suka wuce suka fi haka. To wannan ita ce matsala da sunna. Amma su yan shi'a daga wancan jeshin tawabi sai suka fara mai da abin buki na shekara-shekara. Inda za ka gane abin ba na addini ba ne na musulunci na manzon Allah, baya da tsayayyar siga. Akwai inda zama ake kamar yadda shehi na ya faɗa, a dafa, a ci da faduka, a yi tatil, sai a fashe da kuka. Sai bayan ƙoshi. Akwai inda kuma ake ɗan fito ana ɗan marin fuska, ana ɗan dafa ƙirji, ana ɗan tsalle, ana tumami, wannan kuma sai an sha taramol. Sannan akwai inda abin ya wuce, akwai waɗanda ke hasa wuta kamar daga nan zuwa ƙarshen hall ɗin nan, sai a tattaka ta abu da gudu. Akwai wanda ke kwanciya cikin laka su yi ta turba abin nan mulmula ciki, suna ɓata jikinsu.
Sannan akwai waɗanda ke ɗaukar wuƙa suna tsatsage jikinsu, akwai waɗanda ke ɗaukar takobi tun suna bugun kai suna, akwai tatbil, akwai zanjir, kaloli iri daban-daban. Akwai wanda har ƙananan yaransu zulman wa zuran suke fashe ba goshi, yara na kuka suna wai kukan Husaini suke. To a taƙaice duk abin da 'yan shi'an nan ke yi kawai suna rufe ɓannar da suka yi ne, wadda su sun sani idan aka koma ga tarihi an san su ne suka kashe Hussein. Ɗaya ɓangaren Ahlus Sunna, an samu jahilai waɗanda suka kalli makokin da 'yan shi'a ke yi suka mayar da ranar ranar murna. Suka ce ai tun da dai Allah ya tsiratar da Annabi Musa a ranar, Annabi Nuhu ga da sauransu, to ai ranar farin ciki ce, don haka a sa fararen kaya, a yi aski, mata su ɗaura lalle, a ci abinci, a yi tatil, a yi cika ciki. Suka kago hadisai iri-iri a nan, da wannan da wancan duka bid'a ne. Abin da yake sunna shine azumin wannan rana ta Ashura, kuma alhamdulillah ina sa dukkan munan mun sami wannan azumi sai dai da ba su da lafiya. Allah ka yi mana garkuwa daga fitina, Allah ka ba mu ikon tsaya bisa ga sunna. Wannan ƙungiya Allah ka ƙara mata albarka, shugabannin nan namu Allah ka ƙara musu himma, ƙara musu jagora, ƙara musu kuzari, ka ba mu ikon ba su haɗin kai da goyon baya don cin nasara, cin magaci. Sauran shugabannin nan gaba ɗaya Allah ya muku jagora, Allah ya ba ku ikon jawo mataimaka na ƙwarai kamar yadda su waɗannan shugabanni na ƙasa suke jawo mataimaka na ƙwarai tattare da su. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A takbir. A takbir. Mun dai ji abin da ya faru a Karbala. Sannan 'yan shi'a dai waɗancan ɗin ne su ne waɗannan ne. Wato, akara makalla, wannan kurare da guda 4,000 ɗin nan suka fito suka a cikin gari, amma da aka ɗan kewaya aka neme su aka rasa, yanzu ma haka suke. Kwanakin baya can akwai abin da ya faru a Gwandu, garin su Alarama. 'Yan shi'a suka yi ta'addanci, ƙarshe aka kama shugabansu aka tsare. Suka ce kawai su zanga-zanga su je da tsiya-tsiya su karɓo shi. Aiko suka tattaru ana tada ƙura, na gaba na badawa, na baya suna ansawa. Ana ba za mu ji tsoronsu ba, ba za mu ji tsoronsu ba, ba za mu ji tsoron wani mai roba da kaki ba, in wabce takobin wani, in kwakushe ƙwauri, ƙura ta ɗaga can gaba, ƙura ta ɗaga baya. Wannan an tunkari DPO na 'yan sanda ya ce to doka ta yadda ku yi zanga-zanga, ba za mu hana ku ba. Amma kun ga wannan layin na ƙofar police station, to kar ku tsallako shi. In kun tsallako a doka kun kawo mana hari ne, duk matakin da muka ɗauka ya halatta. Ina kai ba za mu ji tsoron, sai aka zo bakin layi aka tsaya. Yanzu an rasa wanda zai tsallaka, amma dai daga tsallaken layin can ana tada ƙura na ba za mu ji tsoron. To akwai mai ba da waƙar ana ce masa Audu. Audu ba sai ya yi kukan kura ba, sai tsallaka layi. Yana tsallakawa da wani babba ne ya rintuma masa bullet. Sai da ya sama ya faɗo, aiki kake rijiji mafi yawa a kan hanya ake ɗauka. Washe gari sai ga sun fito zanga-zanga sun zagaya ta can bayan gari. Ana azzalumai sun kashe Audu, Allah ya isa. To yadda aka zamanin Hussein nan su ma haka aka yi. Su fa suka haifar da matsalar. Ko suka dawo suna azzalumai sun kashe Hussein. Abin da ya faru a nan Kaduna ma kenan. Buratai zai wuce da tawagarsa suka tare hanya. An yi sama da minti 30 ana roƙon su ana ba su haƙuri. Suka ce ina ba zai yiwu ba. Aka ce a kira mai gidansu Wali na Wulbaro. Aka buga masa waya.
Ya ce, "No, an yi provoking here, my people were provoked, so he should change another role." Aka zo aka ce, to ga ansar da to aka ce a ɗan yi gyare-gyare. To abin da ya biyo baya dai, abin da ya faru dai ya faru, kaddara da riga fata. Kusa abin da zai ba ku mamaki, wai waɗannan masu barazanar shi kenan sai ga sun fitar sabuwar waƙa. Buhari Allah ya isa, Janaral Dogo an ji kunya, Buhari Allah ya isa, zalunci ne mai makami ya jiran ma wanda bai da shi. Ya ce a to shi ko mara makami ya tara mai makami, shi ko mai da sunansa. Ka zo da rashin hankali ne. So haka suke tun a tarihi. Su shirya rigima, su tsokano, su jawo wa kansu musiba, su jawo al'umma. Da an gama wannan kuma sai su sake koma gefe su ce su an kware su, an cuce su, sai su kama Allah ya isa. Allah ka raba mu da sharrin yan Shi'a. Kafin na gabatar da mai lacca na gaba, zan gabatar da shugaban ƙungiya na ƙasa ya faɗa mana kalma ɗaya kafin mu ci gaba.
Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa musulmai, kamar yadda muka yi ta sauraron wannan kasidu tun daga wadda shi Dr. Bashir ya gabatar har zuwa wadda shugaban majalisar malamai ya yi, kuma ya zuwa yanzu muka saurari Profesa Mansur Ibrahim. Muna addu'a Allah ya saka muku da alkhairi baki ɗaya. Profesa, mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Allah ya bar zumunci. Yana makaranta ba a bari ma a fita, ana nan ana ta nazari, amma duk da haka muna magana ya ce irin wannan gayyata mai nauyi daga wurin shugaban ƙungiya da kuma wannan ƙungiya tamu mai albarka, bai kamata a ce ba mu ansa shi ba. Shi duk da abin da kuke so in faɗi, akwai wanda za su yi, amma gayyatar kanta gayyata ce mai muhimmanci a wurina. Zan tuntuɓi shugabannina a nan makaranta in an ba da izini, don Allah ya da zan taso. Kuma washe gari ya aiko da saƙon test cewa ya samu izinin ya zo. Profesa, mun ji daɗi, Allah ya ba da ladan wannan wato gayyata da aka amsa. Kuma wannan kasida da aka gabatar, kowanne mu ya ƙara fahimta kuma ya ƙara saitin imaninsa da sanin me ya faru a Karbala. Babban magana shine ina kira ga maluma da suke wannan wuri, ba wai kawai mun saurara ba. Akwai da yawa daga cikin 'yan uwa musulmai ahalus sunna manya a wannan ƙasa da ma waɗanda muke tafiya da su a sunna cikin wannan ƙungiya da ba su san wannan tarihi ba. Bara na yi wani huɗuba a Abuja a kan me ya faru a Karbala. Wallahi ina sauka daga sallar Juma'a, gwamnoni guda biyu cikin gwamnonin Najeriya wanda har yanzu suna yin gwamna suka kira ni suka ce, wallahi tallahi ba mu san tarihi na haka yake ba. Ce don Allah shugaba ku taimake mu, ku rinka karanta irin wannan a masallatai don mu gane yadda abin yake. Kar ku bar mu a ci gaba da fassara mana abubuwan a karkace tunda akwai aƙida a ciki. To kun ga hakki ne a kanmu. Ya kamata yadda Professor Mansur ya ba da hankali ya tattara ƙoƙarinsa kullum bayanansa kwana ɗaya biyu sai an ga irin wannan bakar aƙidar an fito da shi don a ƙara ganewa. To mu ma mu ci gaba da ƙoƙari, ko da ba mu yi zurfi wurin bincike akan aƙidu na Shi'a ba, mu ci gaba da fitowa al'umma da falala na sahabbai, kuma mu yi ƙoƙari mu karanta me ya faru a wannan Karbala, a ci gaba da bayyana wa al'umma don su gane yaya abin yake. Idan aka samu irin wannan aka ci gaba da bayanai, al'umma za su fahimci miyagun aƙidun waɗannan mutane, kuma za a ci gaba da ainihin wato fahimtar tafiya irin ta Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba a kwance suke ba, suna shiga har rugage na Fulani.
Don su yi musu tallar wannan bakar aƙida. Ƙauyuka ƙauyuka ko ina. Sirrin da aka gaya mana shine duk garin da ake karatu tsakanin magariba da isha, duk garin da ƙauyen da aka sa darasi ana karanta da mutane tsakanin magariba da isha, to 'yan Shi'a gudu suke su bar gari. To ya kamata a cikin wannan karantarwar tsakanin magariba da isha a yi ta fitowa da irin miyagun aƙidunsu na zagin sahabban manzon Allah da cin mutuncin ainihin wato mutanen gidan manzon Allah da yaudara da suke da shi. Al'umma da yawa da sun ɗauka ba a irin wannan aƙida, babu ita a Najeriya, ko ba su iya fitowa su zagi sabon manzon Allah, amma yanzu a fili suke fitowa suke yi. Kuma bai kamata a ce mu kuma mu ci gaba da yin shiru ba, mu ci gaba da bibiya muna faɗakar da al'umma. Ina fatan wannan darasi da muka ɗauka kada mu bar shi a nan, mu yi iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun koma jihohinmu mun yi organizing wani abu da zai taimaka wurin motsar da al'ummarmu don gane miyagun wannan aƙida. Allah ya taimake mu, sanya albarka. Professor, muna ƙara godiya, kuma Allah madaukakin sarki shi jagora ya sanya albarka. Ina ganin watakila da za mu je mu sallar magariba da isha, mu haɗu, sai mu dawo, sai mu ƙarasa sauran abin da ya rage mana wanda bai wuce faifofi guda biyu insha Allah ko uku. Saboda haka ina addu'a Allah madaukakin sarki mana jagora. Nan ya kamata mu dakata.